A mafi yawan lokuta, mai tunatarwa zai karanta ayar Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani, zai karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai yana tunatar da wanda kawai ya saurari wannan magana tasa ba ne ba. A'a, shi ma da yake karantawa, sau da yawa sai ya karanta yana bayanin sai ya ji ai wannan abin da nake bayani kaina nake yi wa bayani. To abin da ake buƙata shine wanda ya ji abin da ake faɗa in halinsa ne ya ƙoƙari ya gyara, domin Allah ya so shi da rahama. Shi isa har ya kawo masa wanda zai tunasan masa da shi laifin da yake yi domin a yanke masa hanzari. Kamar yadda shi ma mai tunatarwar duk sanda yake tunatar da mutane kar ya ji cewa ai wane da wane da wane zuciyarsa ta bashi cewa nake yi wa wa'azi. A'a, har kansa shi ma shi yake wa wa'azi. Saboda me? Shi isa Allah ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya yi umarni a tunatar, domin ita tunatarwa muminai ne suke amfana. To kai ta yaya za a yi kai da kake tunatar da mutane ka zama ka yarda ka fita daga cikin muminai baka amfanuwa? Kaga ko akwai kuskure, akwai ganganci. Don haka duk wanda yake tunatarwa ya yi ƙoƙari ya zama ɗaya daga cikin muminai, wanda in ya tunatar ya ji laifin da yake, ya tunatar da kansa laifin da yake, shi ma ya gyara. Shi ma wanda aka tunatar in ya ji abin da yake yi ƙoƙari ya gyara. Domin shi ɗan adam Allah ya gina shi ne a cikin wata tsoka wadda take ake ce mata zuciya, alƙalb. Allah ya halicci ɗan adam a kanta, domin zuciyar ɗan adam kullum jujjuyawa take. Yau ta gaya masa gaskiya, gobe ta gaya masa ƙarya, jibi ta gaya masa gaskiya da ƙarya, gata haka take juyawa mutum. Wani lokacin mutum ya ji shi duk duniya ba wanda ya fi shi nagarta. Wani lokacin kuma mutum ya ji shi ko shaiɗan zai zo duniya to fa wallahi sai ya saurara masa. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim suka ba mu labarin wani sahabi Hanzalata, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wata ran ya fito yana tafiya sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar. Ya riƙe Sayyidina Abubakar ya ce, Abubakar, Hanzalata yana da ɗabi'ar munafukai. Sayyidina Abubakar ya yi mamaki, ta yaya sahabi kamar Hanzala zai ce yana da halin munafukai? Saboda me ya tambaye shi? Sai ya ce saboda sau da yawa sai mu je gaban Annabi in ya nemi mana wa'azi yana tunasar da mu, sai mu sunkuyi da kai mu kankantar da kai, wani lokacin har kuka muke, amma da mun dawo gida sai mu dinga kwanciya da mata, muna wasa da yara, muna tafiya kasuwa, har business muke yi ma. Sai Sayyidina Abubakar bai ba shi amsa ba, ya fahimci abin da ba zai gane ba, sai ya riƙe shi sai suka tafi wajen Annabi. Suka je ya ce Hanzala maimaita, Hanzala ya maimaita wa Annabi cewa Hanzala yana da ɗabi'an munafukai, domin in mun zo gaban ka ya Rasulullahi muna shiru mu sunkuyi da kai mu kuka mu tuna Allah, amma in mun tafi kuma muna shagaltuwa da mata da yara da kasuwa. Sai Annabi ya ce to ai Hanzala wannan ita ce ɗabi'ar muminai. Mumini wani lokacin ya je shi nagartacce, wani kuma lokacin rauni ya zo masa. Annabi ya ce masa, ya Hanzala, da za ku kasance a yanayin da kuke ciki lokacin da nake muku wa'azi, da in kun tashi za ku dinga haɗuwa da mala'iku a kan hanya, suna haɗuwa da ku kuna gaisawa da su. To amma ba zai taɓa yiwuwa, Allah bai tsara rayuwarku akan haka ba, sa'atan wa sa'a. Wani lokacin ku ji ku nagartattu, wani lokacin kuma a samu rauni a gare ku. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, mun faɗa abubuwa da yawa a baya na alkhairai waɗanda Allah yake so, waɗanda in mun bi waɗannan abubuwa za mu shiga aljanna. Shi yasa yanzu kuma muka zo muna tunasar da kanmu wasu abubuwa, wasu ɗabi'u, wasu halaye, wanda ɗabi'una ne, ɗabi'unka ne mai saurare. Da yawan abubuwan laifinmu ne, kasawanmu ce, gazawanmu ce. To sai mu yi ƙoƙari mu gyara, sai mu yi ƙoƙari mu daina, sai mu yi ƙoƙari mu istighfar, mu tuba wa Ubangiji. In muka yi haka mun yi nasarar rayuwa, in muka yi haka mun zama cikin waɗanda Allah yake so. Idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah, sai mu yi kuma fastaghfirullah, Allah kuma yana gafarta zunubai. Don haka abin da muka faɗa muku za mu ci gaba da faɗa a nan gaba, kar wani ya ji da shi ake ko ta ji da ita ake. Ni ma mai faɗan, ni ma ina faɗa a karan kaina ne. Amma riban mu shine mu zama cikin muminai, mu ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu, mu ƙoƙari mu gyara halayenmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya amfanar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La